Yadda mata suke yaudara. Idan mace za ta yaudare ka, ba wai a lokacin take fara yaudaran ka ba. Na farko shine mace tana shirya wa yaudara. Akwai pre plan na yaudara, za ta shirya yadda za ta yaudare ka. You understand? Na farko, idan za ta yaudare ka, maybe ta yi sabon saurayi, za ta aure shi, kai kuma kuna soyayya da ita. Misali, aurensu a 2027 ne, wani shekara ne. To yanzu, tun yanzu, or maybe aurensu Disamba ne, to tun yanzu za ta fara rage son ka, za ta fara training a zuciyanta, za ta fara rage soyayyanka. You understand? Za ta fara neman ra'ayi, tana da support group, mata suna da support group. Support group ɗinta akwai ƙawayenta, akwai mamanta, akwai antinta, akwai muhimman mutane a rayuwanta. You understand? Za ta fara neman shawarwarinsu cewa fa akwai wani guy ya ce yana son ta. Za ta fara nuna hoton shi, za ta fara nuna yanayin yanda yake kula da ita, yake ba ta kuɗi da waƴansu abubuwa, gidan da ya fito, yanayin abubuwan da ya fi ka za ta fara nuna musu. Su kuma za su ce, "Kai, ki rabu da wancan," you understand, "ga kuma inda za ki ji daɗi," you understand, za su fara ba ta shawara. To daga lokacin take fara shirin rabuwa da kai, amma ba za ka sani ba. A hankali, a lokacin tana ɗaukan wayanka, you understand, kana zuwa gunta ba wani matsala, don ita mace ba ta nuna a lokaci ɗaya, ba kamar namiji take ba. You understand? Komai tana nuna maka cewa za ta aure ka, ba wani matsala, ba komai. A hankali shi kuma wancan yana zuwa gunta baka sani ba, yana kiranta waya baka sani ba, yana chatting da ita a WhatsApp baka sani ba. Dalilin da yasa baka sani ba, tana maka ƙarya. You understand? Tana da zurfin ciki, tana ɓoye abu. So ba za ka sani ba. You understand? So duk abubuwa yana yi komai, yana da saurayi, tana ɓoye maka. Maybe in ka taɓa ganin su, za ta ce saurayin ƙawarta ne ko wani ɗan uwanta ne ya zo gunta, za ta ƙaryata. You understand? So ba za ka sani ba. Ana daf da kusan aure, to za ta fara rage waya, daf da aure za ta fara rage ɗaukan wayanka. In tana ɗaukan wayanka sau uku a rana, za ta fara sau biyu a rana. You understand? Kuna cikin magana, za ta rage yanda take baka amsa. You understand? In tana sakewa ta yi dariya da kai, ta ringa ba da labari, za ta bar ka, yanzu kai ne ka ringa ba da labari. Kai ne za ka ringa labari, sai ta ce, "Allah ko?" Sai ta yi, you understand? Ita dai ba za ta yi initiating magana ba. You understand? A hankali za ta koma daina kiranka. Za ta koma kai ne kake kira, za ta ɗauki wayanka ku yi hira, ko kuma ka mata magana a WhatsApp, kai za ka kira. Kai ne kake investing, yanzu za ta daina investing saboda ta fara rage son ka. You understand? Za ka ringa kiranta, kana mata saƙo, ita kuma ta daina ɗaukan wayanka. Ta daina kiranka kai, ta daina maka saƙo. Komai yanzu abin da take, yanzu ta daina kula da kai. Kai ne za ka ringa kula da ita. Da zaran ka ga cewa kai ne kake kira, kai kake tura saƙo, kai kake fara magana, kai kake fara komai, to yanzu ta fara rage son ka. Soyayyan ya fara nisa. A hankali a hankali ana tafiya. You understand? So bayan yanzu ka koma kana kiranta, ta rage ɗaukan wayanka, tana ɗauka sau ɗaya. Wani lokaci za ta fara tana aiki ne. Wani lokaci sai ka yi magana mai dogo, dogon magana, kana ba ta labari, sai ta ce okay, ko kuma ta ce saboda yanzu tana so ta fara baka haushi. You understand? Sai ya fara baka haushi, lafiya kaza, ka fara jin haushi. You understand? In ka matsa ka matsa, sai ta watsar da kai, ta nuna kamar bata damu da kai ba. Now sai ta daina, sai ta fara feeling I don't care, bata damu ba. In ka tafi ma oho, in ka tsaya oho. Irin yanzu komai ka yi mata, in ka yi mata kyauta, ni ban sa ka ba, in ka yi oho, in ba ka yi ba oho. Za ta fara tambayan ka kuɗi ba tare da kunya ko tausayi ba, saboda me? Za ta rabu da kai. A hankali a hankali, akwai lokacin da abu ba faɗa ba sai ta ɗauke shi faɗa. You understand? Now tana so ta ƙirƙiro faɗa saboda ka ji haushi ku daina magana da ita, saboda tana so ta rabu da kai. Maybe ya zo ya yi tambayan farko an ba shi, yanzu za ta fara ƙirƙiro faɗa saboda abu kaɗan ta ringa jin haushi, kuma ta fara ƙirƙiro faɗa. You understand? Ana nan ana nan ana tafiya da kai, kuna tafiya da ita. You understand? Now in ka yi magana, za ka yi tambaya, sai ta ce ma a'a, ka dakata tukuna, ba ku fahimci juna da ita ba. Ai sai kun fahimci juna, ko kuma zan je makaranta. A ka bari, kar ka yi gaggawa, ka bari, ba mu fahimci juna da kai ba. Kai kuma sai ka ɗauka cewa ba ku fahimci juna ba ne. A'a, ta fahimci juna da wani, amma kai ne har yanzu. A hankali ta rage, sai ta daina girmama ka, sai ta fara maka magana gatsau, ba girmamawa, ba tsoro, ba shakka. To completely da zaran rashin girmamawa ya shiga, to yanzu kwata-kwata ta daina son ka. Ita mace in ta daina son ka, za ta daina girmama ka. Sai mace tana son ka ne za ta girmama ka. Da zaran ta daina girmama ka, to soyayyan ya fita a zuciyarta. You understand? Da zaran rashin girmamawa ya shiga, to a wannan lokacin za ta iya maka kowane irin rashin mutunci. Amma fa ba za ta gaya maka cewa ta daina son ka ba. Sai dai kai ka ga alamomi cewa wannan yarinyar ta daina girmama ni. To.
To fa ta daina sona. A hankali, ba za ta gaya maka ba. You understand? Kuna tafiya, kuna tafiya, kuna tafiya da ita. You understand? In ka ji labarin cewa an kai kaya gidansu fa, sai ta ce maka ƙarya ne. You understand? Komai za ta ƙaryata, komai za ta ce ƙarya ne, maƙiya ne suka sa ta a gaba. Kai ya kana ka daina sauraron mutane, za ta raba ka da mutane. A hankali tana tafiya ta ce maka to a zahiri kai take so, amma wannan iyayenta ne suka haɗa su da ita da su, ba damuwa, kar ka damu, ni kai nake so, ko da na aure shi iyayena ne suke so su haɗa ni da shi, amma kai nake so. Sai kun tafi haka za ta ringa maka ƙarya, za ta ringa ba saboda ba ta so ka nemi wata, za ta ringa, you understand? Da zaran ta ga soyayyanka yayi nisa da wani, za ta yi yunƙurin dawowa saboda ka bar wancan. In ka bar wancan, ita kuma ita soyayya, ita mace duk wanda ta yi soyayya da shi ba ta so ya yi soyayya da wani. Tana so ta kira waya ta ce, "Ah, wane yana nan har yanzu bai aure?" To alhamdulillah, ta yi soyayya da shi, ba ta son kowa ya aure shi. Saboda me? Ba ta so ka nemi wanda ta fi ta, you understand? Ko kuma a ce kai ma yanzu ka samu wata, you understand? Tana so a ce kai yanzu kana zaune baka da budurwa. Haka mata suke yaudara a hankali a hankali. It's a pre-plan. Sai sun shirya wa yaudara kafin mace ta yi yaudara, kuma ba a lokaci ɗaya ba ne, saboda kar ka gane, a hankali a hankali har lokacin yaudaran ya zo. You understand? In kana son littafi na dokokin soyayya, yadda za ka yi hira da mace ka bata dariya, dokokin soyayya, ina da shi. Sirrin mallakar mace ina da shi. Yadda za ka fahimci mace ina da shi. Yadda za ka samu kwarjini ina da shi. Yadda za ka gyara kurakuranka a soyayya ina da shi. Yadda za ka dawo da tsohuwar budurwanka ina da shi. Yadda za ka ba da soyayyan tazara, soyayya har aure ina da shi. Yadda za ka sa fahimci rayuwa ina da shi. Duk wanda kake so, ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Insha Allah, Allah sa mu dace.